Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Ashraf, kashi na 48. Har suka koma ofis babu wanda ya sake magana. Da ta koma babu abin da ta yi saboda kanta wani ciwo yake, tana jin kan na mata wani nauyi kamar an ɗaura mata dutse. Thank God sun tashi da wuri, shi ma Ashraf ɗin kamar abin da ya faru ya ɗan ɓata masa rai, don kuwa ƙarfe 3 ya ce su tafi. Gaisa ta bi bayansa jiki a sanyaye. Jakar laptop ɗin da ta ɗauka ma har sulluɓowa yake a kafaɗarta saboda gaba ɗaya a bircike take. Sai da suka fito daga lifta suka fara tafiya sannan Ashraf ya lura kamar jakar ya mata nauyi, ya ce ta bashi jakar. Ta miƙa masa ba tare da wani musu ba don ba ta son magana da shi. Har da tsokanar ta wai ga ta ƙarama ta je ta kinkimo jakar da tafi ƙarfinta. Ita haushi ma ya bata, yau ne ta fara ɗaukar jakan ko neman magana. Suna zuwa gida ta haura sama, ta ci sa'a masu Dad ba sa falo. "Are you okay?" Ya tambaye ta ganin ta kwanta ta takure jikinta waje guda, ko cire kaya ba ta yi ba. "I'm fine," ta faɗa da iya ƙarfinta wanda ya fito da hawayen da take ta ƙoƙarin ɓoyewa tun da rana. Ashraf ya tako ya zo ya tsuguna daidai bakin gado saitin fuskarta. Ta yi saurin rufe idonta tana shishshekar kuka. "Why are you crying? Me ya same ki?" Bata kula shi ba ta ci gaba da kukan. "Zainab," ya kira da serious tone. "Na'am," ta amsa da shaƙaƙƙiyar murya. "Why are you crying?" "Babu." "Babu?" "Kaina ke ciwo." Ya sa hannu a goshinta, goshin nata ya ɗau zafi sosai. "Sorry, bari in kira Jamila ta kawo miki abinci and I'll get you pain reliever, okay?" Ta gyaɗa masa kai. "Don't get sick, kin ji?" Ta sake gyaɗa masa kai. Yana fita daga ɗakin ta sake fashewa da kuka. Wato shi bai ma san ya tambayi dalilin ciwon kanta ba, bai ma damu ya mata bayanin abin da Sophie ko Sophie ne ta faɗa ba. Sai kuma ta tambayi kanta, me yasa zai miki bayani? Saboda ke matarsa ce, ko saboda yana son ki, ko kuma saboda kina jin kishinsa? "Yauwa Maryama, kika ce sai ya tafasa sai in kaɗa ko?" Sabira ce jikin gas tana son kaɗa miyar kuka. Jiya ta yi shinkafa da miya, Khalid ya yi complain miyar ta yi gishiri. Abin da bai sani ba ma shine spices da ta laftawa miyar ya sa miyar ya yi ɗanɗanon gishiri da yawa, ba wai gishirin kansa ta sa ba. Yau kuma ya ce mata yana son cin tuwon semo da miyar kuka. Ga can tuwon semon ma ta tuƙa duk yayi gudaji, haka ta kwashe ta zuba a food warmer. Tana riƙe da wayar ta ce, "Ruwan ya fara tafasa, in zuba duka ko ya zan yi?" Ta jira bayanin Maryama, sai ta sake cewa, "Kin ce sai ya tafasa, ya riga ya tafasa fa, minti 5 kuma." Ta rufe tukunyar tana tunanin meye hikimar barin ruwan miyan yayi ta tafasa na wani lokaci kafin a kaɗa. Ashe dai Hajiya da ke saka Maryama aiki a gida up and down kamar wata mai aikin gidan, gata ta mata. Gashi nan ita idan ba dafa noodles ko soya pancake ko yin waffles ba, babu girkin da za ta bugi ƙirji ta ce ta iya shi da kyau. Shinkafa da miyar da ta yi jiya ma a YouTube ta kalli recipe ɗin. Miyar kukan ma dai sai da ta kalli yadda ake a YouTube. Ta kira Maryama ne don ƙarin bayani, don kamar masu yin a YouTube ɗin nan lafta komai suke babu measurement mai kyau. Adadin Maggi da spices ɗin da ta ga sun sa shi ta saka a miyar jiya, amma a haka Khalid ya ce wai miyar ta yi gishiri. Bayan minti 2 ta kasa haƙuri ta sake kiran Maryama. Wannan karon dai Maryaman ce ta yi mata video call don ta ga adadin ruwan miyan ta kwatanta mata adadin garin kukan da za ta yi amfani da shi. A haka dai Maryama ta nuna mata har ta gama kaɗa kukar, duk da haka sai da ta ɗan yi gudaji. Ta ɗanɗana miyar ta yi murmushi don ta yi daɗi a baki, ga kuma naman kaza da ta zuba ciki ya ƙara masa daɗi. Lokacin da Khalid ya dawo a ɗakinsa ta serving ɗinsa, ta zuba masa ido tana jira ya yaba girkin. Lokacin da suke soyayya idan aka fara maganar girki kullum maganar ta za ta ɗau ‘yar aiki, ai Hajiya ma ba ita ke girki ba. Ta manta cewa a farko-farkon shekarun auren Hajiya da Abba ita take masa girki. Lokacin da ta saka kasuwanci a gaba ne ma ta fara bari masu aiki na mata girki. Daga baya kuma girma da kuma kasancewar ta training Maryama da aiki sai ya zamana tana sake musu kicin ɗin su yi komai. Duk da wannan lokaci zuwa lokaci idan Hajiya ta bushi iska takan shiga kicin ta yi wa mijinta girki. "Ya yi daɗi?" Sabira ta tambaya. Khalid ya ɗago kai ya ci gaba da tura tuwon kawai don yanzu idan zai yi magana za ta fara kukan ya fi son Aisha a kanta. "Tell me na," ta faɗa da shagwaɓa tana jiran ta ji ya ce da daɗi. "Ni kam Sabira, wani lokaci can da kika taɓa kawo min tuwon shinkafa da miyar kuka a gidanku, waye girkin nan ne?" "Me yasa ka tambaya? Ya yi daɗi kamar wancan ko? Just tell me." "Maryama ce, amma ta koya min shi yasa ma kaga yayi daɗi irin nata."
Ya girgiza kai kawai ya ci gaba da cin tuwon. "My love, say something now." Ta faɗa tana wani girgiza jiki, gashi crop top da ta saka ya fito da ƙirjinta sosai. "Kin yi ƙoƙari." Shikenan? Ya ajiye cokali ya kalle ta. "Sabira, the truth is, idan kina so na dinga cin abincinki ina yabawa, ki kira Maryama ta koya miki yadda ake miya. Yanzu bai yi daɗi ba, na taɓa fa and it tastes nice." Ya dafa kafaɗarta ya ce, "Ya yi daɗi, ya fi miyar jiya daɗi, amma you need to do better gaskiya. Kin sani na sha faɗa miki cewa ina son tuwo, and seriously ba irin wannan tuwon nake son ci ba." Shikenan ni komai ban iya ba, ai na san idan ita ce ta yi girki ba haka za ka faɗa mata ba, amma saboda ni ce. Ta fara ƙaƙalo hawaye tana wani mammatsa ido. "Sabira, ki cire maganar Aisha idan ana magana akan abin da ya shafe ki. I don't like it. Abincin nan is okay, zai ciyu, amma ba abinci ne da zaka iya ba wa baƙo ba. Sabira ƙanwarki ce, ki kira ta ta zo ta koya miki yadda ake girki. Wannan maganar tsakaninmu ne, idan kika fara jan maganar
dole wacce ba kya so ta ji za ta sani.
Daga haka ya ɗau cokali ya ci gaba da cin abincin. Bai damu da kukan sakalcin da Sabira ke yi ba. So wawan abu ne. Bai san wani irin so yake wa Sabira ba. Ba don soyayyar da yake mata ba, da yanzu babu wannan rana, babu wannan lokaci. Son da yake mata yasa yake iya mata uzuri akan dukkan gazawarta. Umar na zaune gaban Dad yana karanta takardar da Dad ɗin ya bashi. Shi ma ɗin mamaki ne ya kama shi da ganin yadda Kaisa ta yi wannan rubutu cikin hikima. Gaskiyarta ne da ta ce idan za a canza CEO, to a saka wanda ya girmi Ashraf ɗin a shekaru saboda ba zai iya ja da shi ba. Umar, ka ga duk bayanin da ta yi ko? Tabbas gaskiya ta faɗa, Wali Group yana buƙatar CEO da ya san aiki ba Ashraf ba. Yanzu gobe sai ka zo mu yi zama da Ashraf ɗin. Umar ya amsa da to. Bayan tafiyar Umar, Dad ya kira Kaisa don yau Alhamis bata je ofis ba. Ta ce wa Ashraf za ta je CDS amma ba inda ta je, tana nan tana fama da kishin da ya kanainaye ta ya hana ta sakat tun jiya. Da Kaisa ta zo ta tsuguna ta gaida Dad, sannan ta zauna a kujera. "Lafiya baki fita ba?" Yau an ce ba za a je CDS ba shine ban fita ba. Dad ya ce, "Mu lokacin mu babu duk waɗannan abubuwan da kuke zuwa yanzu. Gaskiya kam daga baya aka ƙirƙiro CDS ɗin." Zainab, ya kira sunanta bayan sun gama hiran bautar ƙasa. Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Na ga sharhin da kika rubuta kuma na ji daɗi sosai. Amma ya aka yi kika gane cire Ashraf shine mafita? Kaisa ta sunkuyar da kai tana mammatsa hannunta. Ta ya za ta fara gaya masa Ashraf bai iya shugabanci ba? Kwata-kwata ba shi da leadership skill, sai shegen burga da zafin kai. Daddy, a karatun da na yi ba dole ne mai kamfani ya yi CEO ba. Zai iya zaɓen wanda zai zama CEO saboda a samu kamfani ta ci gaba yadda ya kamata. And a shekaru 20 baya, Wali Group ta yi CEO guda biyar wanda Mr. Tahir shine kaɗai ya yi wata 6 da sati 2 a matsayin. Kuma duka CEOs da aka yi kowa da irin gudunmawar da ya bayar. Kenan ba dole sai mai kamfani ne kaɗai zai yi CEO ba. Shi yaya Ashraf, ta faɗa tana jin kunyar kiran sunan Ashraf a gaban Dad. Ba shi da ilimin shugabanci kuma kasancewarsa chairman da CEO na kamfani zai masa nauyi. Zai fi idan wanda ya fi shi iya aiki ya karɓi CEO ɗin, shi kuma ya tsaya a matsayin chairman. Haka ne Zainab, ni na je na ɗauko mawaƙi na bashi CEO, ina tunanin zai nutsu ya koyi aiki sai kuma ya saka shi shashanci a lamarinsa. Amma da sannu komai zai gyaru. Washe gari Juma'a bayan an sauko daga sallah, Dad ya kira meeting. Dad, Mom, Ashraf, Kaisa, Zulfa da Umar. Hajiya bata zo ba. Dad ya ce musu Hajiyar ba za ta samu zuwa ba saboda ta je Kano. Ashraf, idan baka manta ba, kwanakin baya mun yi zama kuma an tsaida matsaya wanda a gaban shaidu ka saka hannu. Ashraf ya zuba wa Dad ido yana tunanin in dai akan maganar sauke shi a CEO ne, to ba zai yarda ba. To yau ma a gaban shaidu nake so ka tuna da alƙawarin da ka ɗauka na cewa duk wani hukunci da za ka yi sai da amincewar matar da ka aura. Kaisa dai bata san me Dad ke nufi ba da abin da ya faɗa. Dama ba ta wajen aka ƙulla wannan yarjejeniya. Dad ya ci gaba. To game da batun board da suka nemi ka ajiye kujerar CEO, ni da matarka mun yi zama kuma ta bani mafitar da na gamsu da shi. Ashraf ya juya ya kalli Kaisa. Suna haɗa ido ta kau da kanta. Dad ya ce, Zainab, ki gaya masa wani mafita kika fito da shi. Kaisa ta yi tsuru-tsuru da idanu. Na shiga uku ne Zainab Kaisa. Abin da ta furta a zuciyarta kenan. Ta fara rarraba idanu. Gaba ɗaya kuma kowa a wajen ita yake kallo. Wali Group idan aka canza CEO zai ba wa chairman da daman gudanar Da aikinsa. Ta tsaya da magana don gaba ɗaya kalaman nata sun ƙare. Zulfa ta ja ƙaramar tsaki tana juya fuskarta. Dad ya karɓi maganar don ya lura Ƙaisa a takure take, ba za ta iya faɗin komai a gabansu ba. Ashraf, za ka ajiye kujerarka ta CEO, amma kana da zaɓi cikin mutane biyun nan, ka zaɓi guda ɗaya sai a bashi CEO na Wali Group. Ya miƙa masa wani fayil. Ashraf ya karɓa da sauri don ya san ba zai wuce sunan Tahir da Umar zai gani ba, sai kuma ya ga akasin haka. Da Mr. Abdulwahab ne, wani Bayarabe, sai kuma Mr. Francis, wanda dukansu biyu kusan sun yi shekara 20 suna aiki a kamfanin, kuma dukansu biyun za su haura shekara 50. Ba maganar zaɓin da aka bashi ba ne ya tunzura shi, maganar cewa har yanzu Dad ganin yaro yake masa shi ya fi ci masa rai. Wato nufinsa Peanut ta fi shi hankali tunda maganar ta zai ɗauka sama da nashi? Har yanzu dai Dad bai yarda da shi ba, bai yarda zai iya riƙe Wali Group ba. Ya ɗago rinannun idanunsa ya kalli Dad ya ce, "Dad, yanzu ka yarda da hukuncin Zainab amma baka yarda da ni ba? A da maganar Umar kake ɗauka akan nawa, yanzu kuma maganar Peanut? Come on, Dad, ni ban kai na yanke hukunci ba kenan?" Kaisa ta fara girgiza kai tana ganin ita ce ta yi laifi. Ya yi wani dariya wanda ya sa hawaye ya zubo masa, ya saurin miƙewa ya ajiye fayil ɗin da Dad ya bashi akan tebul ya ce, "I can't take this, Dad. I can't take this shit. Wannan renin ya min yawa. You know what?" Ya sake wata dariyar. "Za ka iya ba wa Zainab CEO. She can run the company for you." "Ashraf, ka zauna," Dad ya faɗa a hankali. "No, Dad, idan ni ake so na zaɓi CEO, to na zaɓi Zainab. Ita ta maka abin da ni ba zan iya ba." Peanut ya juya yana kallon Ƙayyisa da ta yi zuru-zuru da ido, ita ma idanunta cike da ƙwalla. "Kin ce kina da certificate akan business management ko?" Ƙayyisa ta fara girgiza kai. "Then zan baki abin da Dad ke so. I will make you the CEO. Ki gyara Wali Group kamar yadda kika gyara bookstore ɗin babanki." "Ashraf, ka zauna," Dad ya daka masa tsawa. Maimakon ya zauna sai ya kama hanya ya wuce ya bar su zaune. Zulfa ce ta fara tafa hannu tana faɗin, "Dama na san za a rina." Ashraf na barin wajen hawaye suka fara zubowa a idanun Ƙayyisa. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.